Allahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, a yau mun samu ziyara haramin Imam Husaini alaihi salam, inda wato kamar yadda ya zo a tarihi cewa a wannan wuri da muke, kamar yadda kuke gani, a nan ne aka gudanar da yaƙin nan da aka yi tsakanin wato runduna ta Yazid dan Muawiya da kuma shi Imam Husaini alaihi salam da jama'arsa. A daidai nan wurin ne aka gudanar da wannan yaƙe-yaƙe, kuma a nan ya yi shahada, inda la'anannen Allah Shamru bin Zuljaishin ya tsinke kan shi a nan wurin. Kuma sahabban Imam Husaini alaihi salam su ma suna nan kwance. Sannan akwai kuma Habib bin Muzahir, su ma suna nan kwance a wannan wuri. Sannan za mu kai ku inda Sayyida Zainab, wato ya uwa Imam Hussein alaihi salam, inda ta riƙa kai da kawo, tana hawa saman tudu, tana hango yanayin abin da ke faruwa da ɗan uwanta. Sannan kuma tana komawa wajen inda sauran mata da ƙananan yara suke. Su ma za mu kai muku, za mu ɗauko muku inda daidai inda suka tsaya, wato inda suka kafa tantunan su domin sauke zango a wurin yayin lokacin da kenan aka zagaye su a wannan wuri. Wannan wuri ya tara wato abubuwan tarihi, wanda idan mai kallon mu zai bibiye mu, insha Allahu zai same mu mun ci gaba da kawo abubuwa waɗanda za su wato bayyanar da za su ƙara mutum ilimi akan abin da ya shafi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Imam Husaini alaihi salam. Wannan dai shine haramin shi kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce ake ce ma Babul Qibla. Wannan hanya ce wanda idan ka bi ta direct za ta kai ka a inda haramin Imam, wato inda kabarin Imam Husaini alaihi salam yake. Insha Allah anan za mu dakata. Daga nan za kuma mu zagaya da ku a cikin wannan wuri, insha Allah, wurare daban-daban inda za mu kawo muku abubuwan da suka wakana a wajajen. Ku dai kasance da UG Channel TV, insha Allah za ku nishadantu kuma za ku fa'idantu, za ku ilmantu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan wuri, yau ma mun haɗu da wani maziyarci wanda ya zo daga Basra, kamar dai yadda za ku ji daga bakin shi. Shi ma yana ya zo wurin nan ne domin ziyara ga Imam Hussein alaihi salam. Awwal za mu yi amfani da harshen Larabci saboda shi yake ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
عليكم السلام، بعد روحي.
حبيبي، من أين أتيت؟
أتيت من البصرة.
ما اسمكم؟
إبراهيم محمد.
ما شاء الله. متى بدأت الزيارة إلى هذا المكان، هذا المكان الشريف؟
صار 3 أيام.
3 أيام، ما شاء الله. ماذا جرى هنا؟
زيارة حلوة تخبل، ما تشبع منها.
ما شاء الله. من هو موجود هنا؟ من جئت لأجل زيارته؟
إمام الحسين أبو فاضل.
ما شاء الله، Imam Hussein wa Abul Fadl Abbas. Yake cewa ya zo ne daga Basra, sannan kuma ya zo domin ziyarar Imam Husaini da kuma Abul Fadl Abbas, wanda duk suna a wannan wuri. Insha Allah za mu bi a hankali, za mu kawo muku su kamar yadda muka yi alkawali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, a yanzu daidai muna daidai inda ake ce ma Bainal Haramaini, wato fili ne da yake tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma haramin Said Abul Fadl Abbas, wanda a wannan fili maziyarta suke bi daga haramin Imam Hussein alaihi salam zuwa haramin Abul Fadl Abbas, ko kuma daga haramin Abul Fadl Abbas zuwa haramin Imam Hussein alaihi salam. Wannan wuri dai ne wanda duk wani maziyarci yana gurin Allah ya kawo shi wannan a ƙasa domin ya zo wannan wuri. Wato idan ka kasance a wannan wuri, ka kasance tsakanin wato imami da kuma mataimakin wanda ya taimaka ma imami da jinin shi da rayuwar shi, wanda idan mutum yana son ya samu tarihi na cikakken abin da ya faru a wannan wuri, to ba zai yi ba nan kai tsaye mu iya bada shi, sai dai mutum ya bibiyi tarihi zai samu abin da ya gudana a wannan wuri. Almuhim dai wannan shine harami na Imam Hussein alaihi salam, ko kuma a ce tsakanin hili da yake tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma haramin Abul Fadl Abbas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.